أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan Mayu, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 57 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka a Zadul Mustaqni. Kai kullum kana ba da lissafi na kuskure, sai ka faɗa sai a je a cewa aka ba ne, ka je ka daidaita da su. Nawa ne gaskiya? Ha? 57. Wancan satin ma ka ba mu, sai da muka koma aka je aka bincika, sai aka ce ka ba mu gyaran kura ka mana. Yau za mu ɗora kan inda muka tsaya. Muna cikin babu sifatu sala, kuma mun ɗan zurfafa a ciki. Mun gama takbiratul ihram, karatun Fatiha. Yau za mu tashi a karatun sura. Malam ya ce summa ya qara'u ba'daha suratan wa takunu fi subhi min tiwal al-mufassali wa fi al-maghribi min qisarihi wa fi al-baqi min awsatihi. ولا تصح الصلاة بقراءة خارجة عن مصحف عثمان. ثم يركع مكبرا رافعا يديه ويضعهما على ركبتيه مفردتي الأصابع مستويا ظهره، ويقول سبحان ربي العظيم. ثم يرفع رأسه ويديه قائلا إمام ومنفرد سمع الله لمن حمده. وبعد قيامهما ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. ومأموم في رفعه ربنا ولك الحمد فقط. ثم يخر مكبرا ساجدا على سبعة أعضاء، رجليه ثم ركبتيه ثم يديه ثم جبهته مع أنفه ولو مع حائل ليس من أعضاء سجوده، ويجافي عضديه عن جنبيه وبطنه عن فخذيه، ويفرق ركبتيه ويقول سبحان ربي الأعلى. ثم يرفع رأسه مكبرا ويجلس مفترشا يسراه أي ناصبا يمناه، ويقول رب اغفر لي، ويسجد الثانية كالأولى. ثم يرفع مكبرا ناهضا على صدور قدميه معتمدا على ركبتيه إن سهل، ويصلي الثانية كذلك ما عدا التحريم أي والاستفتاح والتعوذ وتجديد النية. ثم يجلس مفترشا ويداه على فخذيه يقبض خنصر الخنصر اليمنى وبنصرها، ويحلق إبهامها مع الوسطى، ويشير بسبابتها في تشهده.
ويبسط اليسرى ويقول. Sai mu tsaya nan. Malam ya ce thumma yaqra'u ba'daha suratan. Yanzu za mu fara magana akan karatun sura. Ana yin karatun sura ne a sallah bayan an gama Fatiha. Malamai suka ce da wani mai karatu zai zo a sallarsa ya fara karanta sura sannan ya kawo Fatiha daga baya, la tujzi'uhu. A ce wani ya akasa ya zo sallah, maimakon ya fara yin Fatiha ya ɗora sura, sai ce a'a, shi sura zai fara yi sannan ya ɗora Fatiha. Suka ce la tujzi'uhu. Shi yasa aka ce dole ya zama ba'dal Fatiha. To idan mutum ya yi Fatiha, ana so ya yi wata sakta yasira. Abin da ake nufi da sakta shine wani silence, shine wani shiru. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inna fatahna laka fathan mubina. Kaga waladdallin, amin. Kai shiru. Inna fatahna laka fathan mubina. Mana ana so a samu wani ɗan shiru kaɗan bayan ka gama karanta Fatiha kafin ka karanta sura. Me hikimar haka? Suka ce saboda kada wani da bai iya karatu ba wataƙila ya jiyo cewa da Fatiha da suran duk abu ɗaya ne. Yaro da bai iya karatu ba zai iya haddacewa a haka. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Inna fatahna laka fathan mubina. Ba mamaki wata rana a ce ya karanta Fatiha kaga ya haɗe hadda inna fatahna. Amma idan ya ji shiru to ya san an yi wata bismillah ne a tsakani, an raba tsakanin sura da sura. To akwai malaman da suka ce menene iya gwargwadon shirun da ake so mutum ya yi idan ya gama karanta Fatiha kafin ya karanta sura? Sai suka ce gwargwadon karanta wata Fatiha, tsawon ya zama me gwargwadon karanta wata Fatiha. To amma wannan maganar tana da rauni, maganar cewa sai ka jira har tsawon ya kai gwargwadon karanta wata Fatihar, wannan a bai inganta ba, kamar yadda ya zo a cikin littafin al-Iqna da kuma al-Ghaya. Kenan dai ana so mutum ya shiru tsakanin karatun sura da karatun Fatiha. Me yasa aka ce bai inganta ba tsayawan ya daɗewan ya kai kamar karatun Fatiha? Saboda li'adami wurudihi, nassi bai zo da haka ba, nassi bai zo da haka ba. An ce dai ai shiru, kuma aikin Annabi ya tabbatar da ana yin wannan shiru din. To menene me manufar karanta, me hukuncin karanta sura bayan Fatiha din? Wannan mandubi ne. Bayan mutum ya yi Fatiha ita ce dole, amma duk surar da wani zai karanta bayan karatun Fatiha a sallah ta farilla, wannan nudban ne. Kuma an fi son surar ta zama kamilatan, inda hali surar ta zama cikakkiya idan ba mai tsawo bace ba. Kuma a fare ta da Bismillahir rahmanir rahim, bayan an yi Fatiha a fare ta da Bismillahir rahmanir rahim. Kenan ana so farkon sura sannan kuma ta zama kamilatan. Wannan in abin da aka fi so ne. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath, har zuwa ƙarshen ta. Kenta in ka zo ka karanta sura, ka fara buɗe ta da bismillah kuma ka kai ta in ba mai tsawo bace ba, idan kuma sallar ba ta da buƙatar sura mai tsawo ɗin. Wannan shine abin da malamai suka ce, Allah musu rahama. Sannan suka ce ya halatta a cikin karatun sura da aka ce ya halatta a karanta ko da aya ɗaya ne ma, ya halatta a karanta aya ɗaya. Amma Imamu Ahmad ya ce rahimahullah, Yace ya yadda a karanta aya ɗaya, amma ana son ayar an takuna tawila, ayar ta zama mai tsawo. Yace ka ayatul dain, kamar ayan nan ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu cikin Bakara. Kun ga wannan shafi ne guda cip cip. Da kuma ayatul kursiyyu, ko dai ayatul daini ko ayatul kursiyyu, tsawon ayar ya kai haka. To akwai ba ni sunan shi, akwai matsaloli kamar haka duka a cikin karatun sura ɗin wanda ya kamata mu tattauna a kai kafin mu wuce. Na farko, me hukuncin karanta sura guda biyu a raka'a ɗaya? Haka kurin kana sallar isha'i, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bismillahir rahmanir rahim, ka karanta abasa wa tawalla, sannan ka karo da wata sura, kowace sura ma a ji kayi sura biyu a raka'a ɗaya ko sura uku a raka'a ɗaya. Mai hukuncin wannan? Ya halatta a sallah ko bai halatta ba? Abinda aka fi ji dai annabi yana yi a aikace sura ɗaya ne ko ba'du sura, wani ɓangare na ita sura ɗin. To amma zance ya inganta kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya faɗa, ba laifi ba ne in mutum yana da ra'ayi zai iya karanta fiye da sura ɗaya a cikin raka'a ɗaya. Ya ce saboda hadisin nan da ya zo, wani bawan Allah aka tambaye shi idan ya zo sallah ne tare da sahabbai yake musulmanci, kullum in ya zo sai ya karanta ƙulhuwallahu sai kuma ya ƙaro da wata sura, kamar da riwaya ta zo cikin Sunan Tirmizi, haka Imam Bukhari ya kawo ta mu'allakan. Shi wannan bawan Allah idan ya zo karatu kullum a sallarsa, liman ne, yana gama Fatiha ƙulhuwallahu ne, to duk wata sura da zai ƙara to bayan ƙulhuwallahu ce. Sahabbai suka ga kai, wannan ya aka haka? Suka kai ƙararsu gurin annabi, suka ce wannan bawan Allah shi kullum in ya zo sai ya mana ƙulhuwa sai ya wata sura, kaga sura biyu yake kenan. Sai manzon Allah ya ce da shi, kai me ya kai ka kake yawan karanta ƙulhuwallahu kullum? Sai ce wallahi ya Rasulullahi ina son ta ne. Ya ce ina ƙaunar wannan sura. Sai annabi ya ce shi hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, son kulhuwa da kake yi ya shigar da kai aljanna, ta shiga tafi. Zance ya kare, za ku bi shi ba za ku bi shi ba, kuna son kulhuwa ba ku son kulhuwa, ku tashi ku tafi. To shine suka ce kenan wannan yana nuna ashe ya halatta in mutum ya ga dama ya dora da wata sura a bayan wata surar da ya karanta. Ina fata ana fahimta. Sannan ai an samu annabi yana karanta shafa'i da wuturi, qul huwallahu, falaki, nasi, ba sura uku ba ne a wuturi ba yana yi ba? Wannan yana nuna halacci kenan. Da wani liman wata rana zai ɗauko wata sura ya ƙara da wata a nishaɗinsa, ko da su ba ne wata rana ya jawo muku wata ya ga an makara da yawa ya daɗa ƙara wata don mutane su ƙara zuwa, bai laifi ba. Kun fahimce ni? To amma sun yi magana cewa a kamar yadda a cikin Sharhul Iqna cewa ba a son karanta gajeriyar aya wanda la tastaqillu bi ma'nan aw hukum, wanda ita ayar ita kadai in ka karanta ta ba za ta baka wata ma'ana tsayayyen ma'ana ba ko kuma wani hukunci a shari'a, kamar irin ayar na cikin Suratul Mudassir aya ta 21, summa nazar, kawai kana wal maghdubi alaihim waladdallin amin, summa nazar, Allahu akbar, kai ruku'i. To kaga summa nazar aya ce ko ba aya bace? Summa abasa wa basar ko aya ce? Summa nazar kawai. Ko kuma mutum ya ce mudhammatan Allahu akbar, shi ma ya raka'a a cikin Ar-Rahman. To wannan malamai suka ce makruhi ne karanta ayatun La tastaqillu bi ma'nan aw hukmin, wa in kana yajuzu qira'atu wato aya fi raka'atin, lakin la kamithli thumma nazar wa mudhammatan. Limadha? Li'anna la tastaqillu bi ma'nan hukm, la tastaqillu bi ma'nan aw hukm. Ita ayar ba ta iya tsayuwa a karan kanta ta ba da wata ma'ana ko hukunci, dole sai an hada da wasu ayoyi. To idan kana so sai ka hada da wasu ayoyin gabaki ɗaya. Duka wannan muna magana ne akan wato a karatun sura. To me hukuncin a raba sura gida biyu? Tafriqi sura baina wato rak'atayn. Mutum ya karanta sura ɗaya amma a raka'a biyu. Suka ce ya halatta, saboda manzon Allah yana yin haka a aikace. A wata rana manzon Allah, Allahu akbar, annabi ya taɓa raba suratul baqara a raka'a biyu. Ya raba suratul baqara a raka'a biyu, kamar yadda Imam Abu Ya'la al-Musili ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, hadisi na 4924 ko da uku. Annabi ya raba suratul baqara a raka'a biyu. To kenan ya halatta. Imam al-Haisami shi ma ya rawaito wannan hadisin da sauransu. Sannan ba a so inda hali, ba a so inda hali na ce cewa na inda hali yana nufin wani abu. Mutum kullum ya taƙaita akan suratul fatiha kawai, shi ya ƙi karanta sura idan ya zo sallah. Duk da cewa ya halatta a in mutum ya sallah da suratul fatiha kaɗai sallarsa ta yi, amma ya zama ɗabi'arsa kullum wato yana karanta suratul fatiha ne kawai ya ruku'i, wannan ba a son haka. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma da ɗabi'ar da wasu limamai suke da shi na sauke ƙur'ani a cikin sallar farilla, mutum ya ɗauko sauƙar ƙur'ani a cikin sallar farilla, suka ce li'adami wurudihi wa lil itala. Me li'adami wurudihi? Lam yarid fi nassi, bai zo a nassi ba cewa annabi wata rana ko wani sahabi wata rana ya ɗauko sauƙar ƙur'ani tun daga bakara yana yi, yana yi, yana yi, sai ya zo qul a'udhu birabbin nasi, in ya gama kuma ya daɗa ɗaukowa. Suka ce kar mutum ya zo da wani abu sabo da shi ya zo da shi, duk da cewa ya halatta ka karanta ƙur'ani gaba ɗaya, to amma mutum ya keɓance ya zama sallarsa yana yin irin haka irin haka, to idan aka ritsa shi ya ba da dalili, to bai da dalili, shine li adami wurudi. Abu na biyu lil itala, duk wanda ya ce zai yi haka to wata ran fa sai ya tsawaita wa mutane, saboda yana nufin me sauka yake nema. Duk wanda yake neman sauka kaga zai me in ya zo wata ran da nishaɗinsa zai loda muku sallah sosai. To wataƙila kuma akwai mai gudawa, akwai mai ciwon kafa, akwai mai ciwon ciki, akwai wanda matarsa tana jira zai kai ta asibiti, akwai wanda yana da aikin gwamnati, akwai wanda yana da yunwa a cikinsa, akwai, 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 ko ba ka ba ne? To kenan ko da ya halatta a kai karatun sura a bayan Fatiha alal itlaq ko, to akwai wasu specifications, wasu abubuwa da zaka ga wasu din suna yi limamai. Na'am, zai ce ai Allah ya ce a karanta komai ma a cikin Alkurani, eh yayi. To amma kayyade sauka, mutum ya ce sai yayi sauka, suka ce lam yarid fi nassi wal itala, kuma akwai tsawaita mutane a cikin sallah, wanda kuma hakan zai iya cutarwa. To amma abin da ake nufi al tartib ne, abin da nake nufi al tartib, ya ɗauko sai ya gama bakara, in ya gama bakara ya shiga al Imran, in ya gama al Imran ya shigo nisa'i, kaga ya ɗauko sauka kenan a jere. To amma da zai ɗauko surar bakara sai ya sauke ta kawai, sai kuma a ji shi wata ya shiga wannan jimi idan hawa, wata ran a ji shi ya shiga suratul Ibrahim sai ya gama ta wata ran. To wannan kaga ba ala tartib ba ne ba, kuma zai wahala ma wani ya gane cewa wata sauka yake so yayi, kawai dai yana karanta alqur'ani ne gaba ɗaya, kamar yadda a cikin littafin al-Iqna. An tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, mutum ne ya zo yana yin sallah a sallarsa, yau ya karanta wannan sura, gobe ya karanta wacce ta Ta biyo bayanta. Irin wannan tsarin kenan ala tartib. Yace laysa fi hada shay. Yace wannan fa ba mu da wani hadisi akai. To kaga adamul wurud din kenan. An tambayi Imam Ahmad, ya ce a'a. Yace to amma an ruwaito Imam Usman Ibn Affan yana yin haka a ce al-mufassal, surorin al-mufassal Usman bin Affan yana jero su yayi su haka. Kuma an ruwaito in a nafila ne ya halatta. In a nafila mutum sallarsa ta dare, yanzu muna magana ne akan sallar farilla ta liman ko munfaridi. Amma in a sallar dare ne mutum ya ce zai yi sauka, ya ɗauko tsarin sauka, mahaddaci ne shi ko mai gyaran tilawa ne ko karatu yake a littafinsa, ya ce sauka zai yi, wannan babu laifi. Ya ce an nakalto Sayyidina Usman yana yi, yana karanta kullum Qur'an ga baki ɗayan Alƙur'ani a cikin nafila, yana tsaye yake zuba shi 60 ɗin nan. To kaga maganar cewa kada soke Qur'ani ƙasa da kwana 3, akwai nassin, amma ba yana nufin haramci ba ne. Ba yana nufin haramci ba ne. Da yawa daga cikin salafus salih akwai masu raba shi, akwai masu yi a sati, akwai masu yi a kwana 3, akwai wanda duk kwana 2 sai ya sauka, akwai wanda kuma duk kullum sai ya sauka. To Imamu Shafi'i an ruwaito a Ramadan kullum sauka 2 yake. Ka fahimta? A cikin Qur'an a Ramadan din Imamu Shafi'i lahu 60 khatma, hatama 60 yake yi Shafi'i. Komai ajewa yake, me yake kan Qur'ani kawai. Yana da kyau mu rinka karanta tarihin irin waɗannan mutane magabata na ƙwarai don mu gyara alaƙarmu da Allah. Wannan duniyar dai abin da ake cikin ta, mutum bai dage da bautar Ubangiji ba, wallahi zai sha mamaki. Wuf, za ka ji ka tafi. A gama kuka, Allah ya ji kansa, Allah ba da haƙuri, gobe kuma kowa ya tafi kasuwarsa da harkarsa. Ba za su daina ba ma. Har ka ɗauka don ka mutu za a daina wani abu, komi za a yi. Amma matsalar shi ne da ka mutu me ka je ka tarar? Me ka je ka tarar? Yana da kyau lokaci-lokaci mu rinka karanta tarihin magabata akan irin waɗannan abubuwa. Don haka a nafila wannan ba laifi ba ne a iya yi. To wannan shine ɗan abin da zan kawo muku akan qira'atu sura ba'da al-fatiha. Sai na gaba ya ce wa takunu fi subhi min tiwal al-mufassali. Ana son sura din a cikin asuba, wa takunu ay wa takunu suratu, surar ta zamanto fi subhi ay fi salati subhi daga tiwal al-mufassal. An gane ko? Daga cikin al-mufassal masu tsawo din. Me yasa aka ce da al-mufassal, surori al-mufassal mufassal? Liwujudi al-fasl baina as-suwar, saboda an samu rabawa tsakanin surori da bismillah. Bismillah da ake jefawa, da an yi wannan sai a bismillah, da an yi wannan a bismillah. Daga shine daga suratu Qaf zuwa Amma yatasaalu, Qaf zuwa Amma yatasaalun anin naba'il azim, farkon su daga Qaf zuwa Amma yatasaalu. Tsakiya na tsaka tsaki kuma su ne wadduha. Daga bayanta kuma i ƙasa shine kisar ɗin. Akwai tiwal masu tsawo, akwai ausat 'yan tsakiya, akwai kisar. Umar ya rubuta zuwa ga Abi Musa al-Ash'ari. Umar Ibn al-Khattab ya rubuta takarda zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, ya ce kai idan ka zo yau mutane limanci, an iqra fi subhi bi tiwal al-mufassali. Idan ka zo asuba to ka rinka zaɓen masu tsawo na cikin al-mufassal diwal din, dan a nuna maka a sallah asubahi ana so a rinka yin karatu mai tsawo, ka rinka karanta a cikin diwalil mufassal. Idan ka zo azhar kuma bi awsatil mufassal, yan tsaka-tsaki din irin su wadduha din. A magariba kuma ka karanta yan gajeru gajeru kamar yadda Ibn Abi Shayba ya ruwaito. Ba laifi a karanta gajejeru din a sallar asubahi li uzrin, idan akwai uzuri.
Wannan ɗin ba dole ba ne. In akwai uzuri a asubahin ma za a iya karanta gajejjeru, kaman uzurin rashin lafiya, kaman uzurin tafiya. Lokacin da liman ɗin bai da lafiya, to ba a ce dole sai ya karanta sura mai tsawo ba, sai ku yi haƙuri da abin da aka samu tun da dai bai da lafiya. Haka kuma shi mutum karan kansa in zai sallah, idan bai da lafiya an halatta masa inna a'tainaka ma ya karanta da asuba. Wannan ba laifi ba ne. Shari'a tana admitting uzuri, tana karɓan uzuri. Haka tafiya, a tafiya sanannen abu ne, ana yau ita kanta sallan ma fa an rage mata yawa. Sallah mai raka'a huɗu aka ce an mai da ita, ba ni sunan shi, an mai da ita raka'a biyu. To wa ya ce ma in ka zo sallah asuba za ka karanto dogaggin surori? To yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, yan uwa ustazai ko mutum mai addini da tsoron Allah, kamar misalin an yi tafiya ko a airport, mutane suna airport suna jiran jirgi, ko wataƙila an hau mota za a tafi wani gari mai nisa, aka ce ustaz bismillah, magariba isha ne jin nago karatu. Kaga ka baka kyauta ba, ba fikihu a ciki. Ko an je ana kan tafiya, wataƙila an je aikin hajji ko an je wata ƙasa ko kasuwanci, aka ce wani imanin sallah, ana kasuwa ana hada-hadar abin nan hanya, sai ka je ka nannago mutane doguwar sura. In mutum ya magana ka ce mutane ba su da imani, ba su da tsoron Allah, kai kuma baka da fikihu ai, baka da fikihu. Da kana da fikihu ka yi karatu, to ba za ka yi haka ba. Da haka shi mai ilimi, ɗalibin ilimi, duk inda yake za ga abin da yake yana akan ilimi ne. Ku gane wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. An gane wannan? Wa fil maghribi min qisarihi, idan an zo magariba kuma a yi cikin gajejjeru. A to shi ma a magariban ba laifi ba ne idan an karanta diwalul mufassal. Kun ga an raba mana sallar ko, in asubahi ne diwalul mufassal irin su qaf da sauransu, in azhar ne tsaka-tsaki aka ce mana, idan ko magariba ne a yi a taƙaice saboda lokacinta gajeren lokaci ne. To amma in aka ga dama wani lokacin asubahin ma za a iya yin diwalul mufassal din. Ku gane ku ɗaliban ilimi ne, idan wani ya zo a magariba ya ɗauko diwalul mufassal, in ya karanta diwalul mufassal wani lokaci, ba fa kullum ba, wani lokacin in ya karanta masu tsawo bai saba Allah ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, babu laifi a karanta haka ɗin. Sunna annabi, shiriyar manzon Allah akan karatuttukan da yake yi a cikin sura da sauransu. An ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a magariba a raka'a guda ya karanta wa dur wa kitabin masdur. Ka duba tsawon waddo, sai da ya sauke ta. An ruwaito wata ran annabi, wata ran ba kullum ba, ya karanta wal mursalati urfa fal asifati asfa, daga farko har ƙarshen ta duka. A wannan yana nuna mana a kenan ba kullun ne yake kisarul mufassal ba. To amma suka ce dawwama kuma akan kullum magariba ka doguwar sura, to wannan kuma khilafus sunna. Da wani liman zai riƙe kullum magariba doguwar sura, doguwar sura, doguwar sura, wannan khilafus sunna, ya saba wa sunna. A Zaid ibn Sabit ya yi inkari wa Marwan ibn al-Hakam akan haka. Zaid ibn Sabit ya yi inkari wa Marwan ibn al-Hakam akan tsawaita wa mutane wato a sallah. Yace innaka tukhaffifu al-qira'a fi ar-rak'atayn min al-maghrib, fa wallahi laqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fihima bi surati al-a'raf fi ar-rak'atayn jami'an, kamar yadda ibn wane ne ibn Imam Albani ya rawaito hadisin. Ina son ce shi Zaidu yayi inkari wa Marwan ibn Hakam akan kullun yayi gajeriya baya dan canjawa, kamar yadda kuma kullum mutum yayi doguwa baya canjawa. Ita a magaribar kaɗai nake magana, wannan kuskure ne. Zan maimaita, kullum ai ta yin gajeriya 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 a magariba, haka kuma kullum ai ta yin doguwa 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 a magariba. Duka wannan khilafus sunna ne. To me ake so? Wata ran ai doguwa, wata ran ai gajeriya. Shi Zaid bin Sabit Ya yi inkarin Marwan ibn Hakam saboda takhfif da yake da'iman, kana yukhaffif da'iman. Sai ce na ga kullun kai magaribarka ɗan gajeru shaf shaf ai maza maza a gama kake yi. Yace amma wallahi na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ranar da a sallar magariba ya sauke mana suratul Araf a raka'a biyu. Kwarai annabi yayi magariba ya karanta suratul Araf gaba ɗaya zuba ta. Haka Ibn Khuzaima ya ruwaito. Albani ya ce mausulun sahih a bisa sharaɗin Muslim aka hadisin yanzu. Dan haka waɗannan riwayoyi ana iya haɗa tsakaninsu baina at-takhfif wal itala kenan, wato tsakanin a cikin sallar magariba. Malai ya ce wa fil baqi min awsatihi, wa fil baqi ma'ana wa takunu suratu as-sura fil baqi, karatun sura a cikin sauran salloli. Al-baqi din ana nufin kamar az-zuhraini da al-isha, irin magariba, azhar da asar da kuma sallar isha'i ayi da wato tsaka-tsaki. Kamar yadda Suleiman ibn Yasar ya rawaito daga Abu Huraira ya ce ma ra'aitu rajulan ashbaha salatan bi salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fulan, ban ga wanda yake kamanta sallah irin ta annabi ba irin wani. Yace na yi sallah a bayansa, idan ya zo asubahi sai karanta diwal mufassal, in ya zo magariba sai karanta qisar mufassal, isha'i sai awsat mufassal tsaka tsaki. Hadisin Nasa'i, kuma Hafiz Ibn Hajar shi hadisi ne sahihi. To ko da yake dai an samu wasu ruwayoyin da suka yi bayani sabanin haka, an samu manzon Allah a sallah azhar ya karanta suratul Sajda, alif lam mim tanzil, azhar, kaga shafi uku kenan. Wani lokacin kuma abun mamaki ya karanta wallaili idza yaksha, wani lokacin ya karanta sabbi isma rabbika al'ala. Duka waɗannan duk riwayoyi sun tabbata annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Kenan sunna shine a duba a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama, sifofin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yake. To sai matsala ta gaba da za mu tattauna akan ta shine wato tankisu suri wal ayat. Me tankisu suwar wal ayat? Kamar mutum in ya zo raka'ar farko sai karanto qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, raka'a farko. To wannan ban Allah me yake nufi? Raka'a ta biyu kawai da ya tashi sai aka ji ya karanto qul huwallahu ahad. Wannan tankis ne. Me tankis? Ƙasa kame da shi sama, sama kame da shi ƙasa. Idan baka gane ba, mutum ya zo sallah raka'arsa ta farko ya karanta amma ya tasaalun anin naba'il azim. Raka'a ta biyu sai aji ya karanta alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ha, duka Qur'ani ya karanta ko? To amma yayi abin da ake ce shi tankis. Me tankis? Nakasawa da akasawa. Shi Qur'ani ai ina jin jerin sa Baqara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, wa haka yake tahowa ko? To akwai malamai da suka ce hatta a karatun sallah yanda aka rubuta Qur'anin nan yanda yake, to haka ake so kai ma in ka zo raka'ar farko karanto surar sama, raka'a ta biyu ka karanto sura ta ƙasa. Kun fahimci wannan? To akwai na ayoyi kuma, amma bari in gama da na tankis as-suwar din. Makaruhi ne wannan, kamar yadda wasu daga cikin malamai, kar ku manta wannan karatun namu na fiqhu ne. In nace fiqhu, wato fahimta ne na wasu malamai muke faɗa. Kenan wasu sun faɗi saɓanin haka, wasu dabu sun tafi akan ala jawazi tankisu suwar, ya halatta a tankisu suwar. Suka ce me?
Allah ya gaya mana, annabi ya ce mana a hadisu musi'u salati, sun makara ma'aka ma tayassara min alquran. Da annabi ya zo koyi sallah wa wannan musi'u salati, me ce da shi? Ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Suka ce da haka ba laifi ba ne in mutum ya zo a raka'ar farko ya karanta qul a'udhu birabbin nasi, raka'a ta biyu ya ɗauko Ali Imran ya karanta. Saboda me? Ai cewa aka ya karanta abin da ya sawwaka a gare shi. Kenan ba a ƙayyade shi cewa sai ya jera surori kamar yadda suke a jere alƙur'ani ba. To wasu cikin malaman suka ce a'a, yaya za a zo ga yadda tsarin ƙur'ani yake, mutum zai zo sallah ya zo haka sa? Suka ce makaruhi ne. Me dalili? Suka ce ai ba haka tsarin ƙur'ani ya zo ba, ai ƙur'ani aka ce ka karanta, to ya za ka jirkita ƙur'ani? Ya za ka jirkita shi? Abin da yake sama ka mai da shi ƙasa, wanda yake ƙasa ka mai da shi sama. Suka ce yukrahu, wasu kuma suka ce la yukrahu. Cikin wanda suka ce la yukrahu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce kaga kawai duk abin da zaka karanta in dai a sallah ne ya halatta, ba dai Qur'ani ba ne? Aka ce Qur'ani, aka ce to ya halatta. Da yawa cikin malamai sun goyi bayan sa. Ibn Taymiyyah me dalilin ka? Sai ce gashi a zahiri annabi ya zo qiyamul laili, wata rana ya zo ya karanta suratul nisa'i a raka'ar farko, raka'a ta biyu ya karanta Ali Imran. Kuna tare da ni kuwa? To kaji ɗan ra'ayi ya ce ai nafila ne. Gaskiya ne, ni ma ina goyon bayan ka. To malamai suna ka'ida, suka ce abin da ya halatta a yi a cikin nafila kuma ya halatta a yi a cikin farilla, sai dai inda dalilin da yake bance shi. Yaya? Ita ma sallar nafila sunanta me? Sallah. Da haka shi Ibn Taymiyyah da sauran malaman suke goyon bayansa, suka ce ga hadisi ne cikin Muslim, annabi ya karanto Nisa'i, Nisa'i ba sama take ba, wannan ba kasan Ali Imran take ba, sai kuma raka'a ta biyu ya karanta Ali Imran. Yace kuma a karatun yara a da su salaf in sun zo haddatar da yara Qur'ani daga ƙasa suke faruwa. Yace suka ce li'anna sabi aw sibyan yu'allamuna al-Qur'an ala hadha an-namat. Yara ana koya musu Qur'ani a bisa wannan, in an zo yaro in za a fara koya mai Qur'ani sai a dora mai qul a'udhu birabbin nasi, ka haddace falaki, ka haddace ulhuwa, ka haddace tabbata da, ka haddace idza jaa, ka haddace kaza. Ha, suka ce da bai halatta ba, me yasa za a fara koyo masa daga ƙasa ya sama? Duk duniya kuma tsarin karatun Qur'ani, duk duniya inda ka je ana koyar da Qur'ani ana yi. Mu ne dai yanzu yan islamiyya tunda ana neman suna a wajen iyaye sai a faro yaro yana zuwa sai a bashi bakara bakara bakara, ko baki fa bai iya ba sai a fara bashi bakara. Wani wai wai wani bawan Allah, wani dan boko ya kawo ɗansa, to ni bakara nake so, ni bakara za a fara sa shi. Shi so yake ɗansa ya zo yana bakara, ya iya bakara amma bai iya tada baki ba. Kuma abin mamaki, abin da zai baka mamaki, duk wanda ya koyi karatun hadda alkur'ani ya faro daga bakara yayi ƙasa, to ba lalle tilawarsa ƙarfin ta ya kai wanda ya faro daga ƙasa ya sama ba. Me yasa? Saboda surorin ƙasa sun fi wahala ai. Gajejjerun ayoyin nan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To in yaro ya niko a ƙasan nan, to shikenan kuma sai ya haura mai, sai ya haura sama. To ƙa'idar karantar da Qur'ani wanda aka sani shine a fara ɗora wa yaro ne daga ƙasa. Dukkanmu don mun yi karatun allo, ka taɓa ganin a makarantar allo an je an fara rubuta maka me? Wani uzu rabbil nas a fara rubuta ma. Ita ce ina haddace da ita yanzu haka allo na, wallahi ina riƙe kul a'udhu birabbil falaq nan da nasi da aka rubuta, dukan da na sha a kanta ban manta ba wallahi. To tunda ana koyar da yara a haka kuma suna koya, kuma yaro in ya zo tilawa sai ya yake yi? Daga ƙasan zai fara. Daga baya ne yanzu zamananci ya kawo da kuma tsarin wasu dai masu karanta ba haram ba ne, sai a ɗauko daga bakara sai a gangaro. Ina fata ana fahimta. To su ma waɗancan ɗin suna dalili, suka ce to ai tsarin Ƙur'anin ma da aka rubuta shi ai haka ne. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da bayani cewa jumhurin malamai sun tafi akan wannan tsarin bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, kaza kaza kaza, wannan jerin suka ce ijtihadi ne, ba annabi ne ya jero su ya ce dole dole a nan za a ajiye su ba. Yace ijtihadi ne, ƙoƙari ne na ainihin sahabbai. To yaya za ku bautar da mutane akan ijtihadin wani ku ce dole sai an bi? Haka jumhurin malamai suka faɗa, suka ce ba nassi ba ne, ijtihadi ne, ba tauqifi ba ne, ijtihadi ne. Shi yasa da aka zo duba qur'anai na sahabbai, qur'anai, rubutun qur'anai na sahabbai, sai aka samu bambanci. Wasu wacce sura ita ce kaza, wacce sura ita ce a wuri kaza, wacce sura ita ce a wuri kaza. Me yake nunawa? Annabi bai kayyade su akan tsari guda ɗaya ba. Shi yasa a littattafai rubutun Qur'ani na sahabbai aka ci samun bambanci. Sai daga baya ne da aka zo aka hada, ina fata ana fahimta, a lokacin Sayyidina Usman aka ce to a zo a yi ittifaki, saboda mutane sun raba kansu akan karatun Qur'ani, wancan ya karanta kaza, wancan ya karanta kaza, da dai sabanin da aka samu da sauransu. Dukkan al-khulafa'ur rashiduna ɗin nan, da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, duk suka yi ittifaki akan jera Qur'anin nan a bisa yanda yake yanzu a cikin Qur'anin mu irin 60. Kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan tsarin Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, wane ne? Babu. Sai dai wannan sura tana tare da wannan, wacce tana tare da wacce, wacce tana tare da wacce. Ban sani ko kuna ganewa. Kuna tare da ni kuwa? Tayyib. Yanzu nan duk muna magana ne akan asalin a wajabtawa mutum in ya zo a karatun sallah dole sai ya faro daga surar sama ya yi surar ƙasa. To in ka ce masa dole ne, to waɗanda suka mutu, wanda suka mutu kafin a zo a yi wannan ittifaƙin na haɗe surorin, to su kuma me suka yi? Kuskure suka yi? Ba kuskure suka yi ba, daidai suka yi. Ina fata ana fahimta. To sai wasu malamai suka ce, wanda suka ce dole ne suka yi, suka ce to ai kun gama ma magana. Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Na hore ku da bin sunnata da sunnan halifofi shiryayyu. Ha, to tunda su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu sun haɗu a ra'ayi abu guda ɗaya, ai yajibu tiba'uha, ai dole a bi tsarin da suka zo, saboda kuma a haka aka buga wannan Mushaf al-Usmani, wannan Qur'ani da aka ittifaki lokacin Usman aka rubuta shi. Ina fata ana fahimta. To wannan da cikin maganganu ne dai na malamai, duk shi ma din yana da dama. Wani kuma zai iya ce ma to ai lokacin Abubakar din ma ai ya rasu. Shi ma wata magana ce, ai Umar din ma baya da, ai da sauransu dai maganganu dai da sauransu. Ina fata ana fahimta. To magana dai makaruhanci a din magana ce wacce take tsaka-tsaki ne haka. Me yasa na kawo muku wannan magana? Kar ka zo bayan wani liman yana sallah wata ran, ka ji a raka'ar farko ya karanta maka alamtara, raka'a ta biyu ya ɗauko maka amma ya tasa'alu ne na karanta maka. Wataƙila yana da ra'ayin jawazu tankisi suwar, halaccin a caccanja tunda duka dai surar alƙur'ani ce. Wani kuma zaka ga tunda kake baka taɓa jin ya nakasa ba, sai dai ya ɗauko na sama ya yi na ƙasa. To shi ma kuma me yana kan wannan ra'ayi na cewa wujubu wato qira'atul qur'an fi salat fi al-fard murattaban, dole ne a karanta qur'ani a jere kamar yadda aka saukar da shi. To tankisul ayat fa, me tankisul ayat? Ka nakasa ayoyi. Ayoyi ne ba sura ba, ayoyin ne sai ka juya. Yanzu misali suratul baqara tana da ayoyi da yawa. Idan ka zo raka'ar farko sai ka je ka ɗebo ayoyin ƙarshe kamar amanar rasulu, sai kuma a raka'a ta biyu sai ka ɗauko ayoyin da suke kafin amanar rasul ɗin ka nakasa. Ko ka zo sabbi hisma rabbikal a'la, ka ɗauko ayoyin ƙarshenta ko ayoyin tsakiya a raka'a farko, raka'a ta biyu Ta biyu kuma ka ɗauko ayoyin farko. Wannan malamai suka ce haram ne. Suka ce haram me yasa? Suka ce saboda ayoyin Alkur'ani galiban akwai tanasuk, akwai haɗuwa tsakanin su, ma'anonin su yana tafiya daidai. Da haka idan ka gutsure wata aya ka ɗauko wata ka ɗora a kanta, zai iya ba da ma'ana wanda yake ba daidai ba ne, wanda yake na kuskure ne. Da haka da yawa sun tafi akan cewa haram ne, wasu kuma suka ce makaruhi ne. Ina fata ana fahimta. Shekul Islam Ibn Taymiyyah anan aka tambaye shi yace haram ne. Kaga Shekul Islam ya bada fatawar jawazu tankisi suwar, amma ya bada fatawar tahrimu tankisul ayat. Tankisu suwar halal, tankisul ayat haram. Shi Shekul Islam Ibn Taymiyyah aka ce me dalilin ka? Yace li'anna al-ayat, saboda duk ayar da ka ganta ta Alqur'ani manzon Allah ne ya ajiye ta a inda take. Ka gane? Duk wata aya da ka ganta a wata sura, to yace wada'aha annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ji shi da faɗa da bayaninsa. Sannan kuma yace ana iya saba ma'ana. Ina fata ana fahimta. Ibn Taymiyyah a ƙarshe ce tartibul ayat wajib, jera ayoyin Alqur'ani wajibi ne. Yace li anna tartibaha bin nassi ijma'a, saboda tartibinta na ayoyin Alqur'ani da nassi ne ijma'i. Wala tasihu salatu bi qira'atin kharijatin an mushafi Usman. Malam yace sallah bata inganta ba da yin wata qira'a wacce take ta fita daga mushaful Usmani. Na gaya muku an yi jam'ul Qur'an fi ahdi Usman, da aka hada Qur'ani aka yi ittifaqi, sauran Qur'anai duk aka ƙone su, aka ce ga wanda za a yi. To duk ƙira'ar da take ba ta cikin mushaf Usman ɗin to bai halatta ba. Kamar ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud, shi ya karanta fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'at. Kaga ma kai ma ka ji baka iya ba. Fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'at haka ya karanta. Amma idan ƙira'a ta dace da Mushaf Usman, idan isnadinta ya inganta, malamai suka ce ya halatta inda da ingantaccen isnadi ne, ko da ba ta cikin alqira'atul ashr din, kira'o'in nan guda 10. So anan dai abin da ake nufi, haramun ne a karanta duk wata ƙira'a wadda take bata Mushaf Usman, saboda ba mutawatira bace ba. Kuma duk ƙur'anin da baya cikin wannan lam yathbut annahu qur'an, bai tabbata cewa ƙur'ani bane, saboda Allah kuma cewa ya mutu mu karanta alƙur'ani. To wancan kira'o'in da suke wajen wannan Mushaf Usman, wato ba ni sunan shi, ba su inganta ba. In ma sun tabbata, to an zo an yi al'ardatul akhira, karanta alƙur'ani da aka yi na ƙarshe, a karanta a karanta a gyare-gyare, to an ajiye an ce banda wannan. Ina fata ana fahimta. Kamar irin su qira'atu Zaid da sauransu. Halifofi duk sun ce a rubuta qira'atu Zaid, aka ce aika zuwa wasu garuruka da sauransu. Sannan malamai suka ce wasu sun tafi akan in dai ya tabbata an karanta wannan ƙira'ar a zamanin Annabi da zamanin sahabbai, musamman aka samu sahabbai suna limancin sallah da irin waɗannan ƙira'o'in a junansu, wani ya bi wani sallah, wani ya bi wani sallah, to wannan za a iya karanta shi a sallolinmu ko da baya cikin Mushaf Usman. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya masa rahama, da sauran malamai. Ya ce malamai sun ce Mushaf Usman adul hurufi sab'a ne, ɗaya ne daga cikin al'ahrufu sab'a da aka yi magana a kai. To akwai wasu kuma wanda ba shi ba. Sannan summa yarka'u mukabbiran rafi'an yadayhi, sannan sai ruku'i yana mai kabbara, yana mai daga hannayensa. To yanzu wannan kuma za mu shiga matsala ta ruku'i. Mun gama karatun sura, to shi ma ɗin akwai 'yan matsaloli da maganganun malamai a waɗanda suna buƙatar lokaci. Amma abin da zan rufe a cikin waɗannan kira'o'i da aka ce na Musab Usman, akwai ƙira'atul ashir, Wanda ƙurra'ul Islam suka karanta, shahararru irin su Asim ibn Abi Najud al-Kufi da irin su Hamza da Kisa'i da sauransu. Duk da an samu ra'ayin Imam Ahmad, shi ya ce makaruhi ne karanta ƙira'ar Hamza da Kisa'i da kuma al-Idgamul Kabir na Abi Amr, in ji Imam Ahmad. Ya zaɓi ƙira'ar Nafi'u daga riwayar Ismail ibn Ja'far daga gare shi. Saboda alhamdulillah, saboda shi Ismail ya yi karatu ne a hannun Shaiba, shehun Nafi'u kenan, sannan kuma sai kirar Asim. Waɗannan da duk dai ƙarin bayani ne dangane da kira wanda ya kamata a karanta a sallah, wanda akwai abubuwan da ya kamata mu faɗa da ban faɗa ba, shi ma lokaci ya ƙure. Malamai sun yi bayani cewa makaruhi ne liman ya zo ya mutane sallah da ƙira'ar da ba su saba da ita ba. Kun ji wata magana? Liman mahaddacin Ƙur'ani, mutane sun saba da ƙira'ar Hafsu a garin ko ƙira'ar Warshu a garin, kurin sai je ɗauko wata ƙira'a sai ya karanta sallah da ita, suka ce makaruhi ne. Menene wajihin karhancin? Ba wai makaruhi ne a karanta wannan ƙira'a ɗin, duk da cewa ita tabbatacciya ne, ba wai makaruhi ne a karanta ta a karan kanshi ba, saboda ana jin tsoron rikitar da ƙwaƙwalen masu sallah. Shi yasa kun ga duk limaman nan na haramin Makka da Madina, ai duk kira'o'in nan duk yawanci sun iya su, amma za ka ga wanne suke karanta? Hafsun nan da aka saba ita suke yi, ko wataƙila ɗaiɗai kuka ji suna Duri ko suna a Warsh a wasu wurare. To idan mutum ya zo ya tarar da mutane suna kan wani abu da suka saba da shi, to sai je ɗauko wata ƙira'a sai ya karanta musu. Wannan fa ra'ayi ne, fiqihu ne, ku fahimce ni, fiqihu ne. Wasu malaman sun ce kar ayi, kar ayi, kar ayi, amma shi a karan kansa a gida ko kuma a cikin ɗaliban ilimi wanda suka san wannan ƙira'o'in, to ya halatta ya karanta. Dan gaskiya akwai wata ƙira'a da in an karanta ma gyara za a yi ta maka a masallaci. Wanda ya yi ƙur'anin ma ya haddace, in bai karanta wannan ƙira'a ba, in ka karanto ta wallahi sai an ma gyara. Me gyara? Za a ɗauka kuskure kai, kuma alhali ba kuskure ba. Suka ce to wannan rikitar da tunanin mutane da kawo mutane shakka, ko a ce ai wannan ya karanta Qur'ani ba daidai ba, wannan abin da zai haifar to shine mai da shi makaruhi ne kar a karanta da wannan kira'a din. Sati mai zuwa insha Allah za mu daɗa ƙara haske da bayani akan waɗannan maganganu da kuma ra'ayin wasu malamai da suka halatta ai haka ɗin littalim da a karantar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.